Ma da tsafi su kai, an ce guruma da tsafi su kai.
Rigiji gabji turkash a kakara kaka. Ina ma'abota kallon wasan damben gargajiya, musamman jamawan dambe da gurmaɗan dambe, iyalan Garba taka lafiya, ku sha kunu ku shafa da kuma kudawan dambe. To albishirinku, ko kun san damben da kuke jira, damben da kuke nema tsakanin Rabe Bahagon Ebola na ɓangaren kudu da Autan na Aisha na ɓangaren gurmaɗa ya haɗu ranar Ladin nan 1 ga watan 10 shekara ta 2023. Za a fafata damben a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Marbanyan Yayan Tifa. Don haka ma'abota kallon wasan damben gargajiya da ke birnin tarayyar Abuja da jihar Nasarawa da jihar Neja, kai har ma da jihar Kaduna, kar ku bari a baku labari a wannan Ladi 1 ga watan 10 shekara ta 2023 a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Marbanyan Yayan Tifa. Damba ne na naira ɗari ɗaya da har naira 100,000. Kaza ƙarfi mai ƙarfi ka ɗauka. Don haka Rabe Bahagon Ebola na ɓangaren kudu da kuma Autan na Aisha na ɓangaren gurma da yaro mai tashi. Ma'abota kallon wasan damben gargajiya, ku zo ku yi kallon gumurzu amma na dambe sai kun zo. Ma'abota kallon wasan damben gargajiya, kar ku bari mayaudara su yaudare ku.
Ka mutu yaro ka wuce, ka mutu yaro fasa. Salamu alaikum taro da waƙa auta, salamu alaikum taro. In ba a ɗan guda ba a ila yaro ya san na saki.
Rabe, ka ji damben da aka samu ku da Autan na Aisha ranar Ladi mai zuwa, damben naira Autan na Aisha. Autan na Aisha ya ɗan yi buge-buge, ya buge Autan ɗan Bunza, ya buge wani, ya buge wani, ga sanan dai gashi ta zo kanka. Ya ka kalli wannan dambe da aka samu ku da Autan na Aisha? An ga Autan na Aisha tun da ka zo kake kama shi baya baka dambe, amma jiya da aka sa kuɗi ya ce zai yi, har ma ya garzaya yayi na gida. Ya ka kalli wannan shiri na Autan na Aisha?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallo da saurare. Kamar da kuka sani ne na kura ba Ebola, kuma ina muku fatan alkhairi a koda yaushe kamar yadda kuke mana. Bayan da nake kallon damban, fata na kawai damban ayi lafiya a tashi lafiya. Ai damban ne wanda jama'a suna so kuma dole a yi. Fatan mu dai ayi lafiya a tashi lafiya shine.
Rabe, an ga tun da ka zo kake kama Autan na Aisha baya baka dambe, ko ya kama sai wato supporters ɗinsa, wato masu son sa kenan gurmaɗa, su ce kwance hannu ba zai damba da kai ba. Dan wai ba kwa damba ne, ko kuma dai alamar menene ne, ko tsoro ne, ko kuma dai ya abin yake, ko kuma dai ka ɗan razana shi ne?
To Allah bai mu taɓa damba da Autan na Aisha ba. Asali ma ina ga mu taɓa haɗa gari da shi ba in ba a nan garin ba, mu taɓa damba da shi ba ko ba gaskiya ba. Ina kama shi damba ne sai ka yadda sai na yadda. Inda ba inda za a yi bai yadda ba ko kuma ban yadda ba wani ya rufe wani da duka, dole sai ka yadda na yadda. Ai wasa ne ba faɗa ba. Mu taɓa damba da shi ba gaskiya.
Haka ne. To gashi jiya Lahadi wanda ya daidai da 24 ga watan tara shekara ta 2023, Idris Ɓamɓarewa mai gidan damben Marbanyan ya maka muku ta Sakkwatawa ya kaɗa muku naira 100,000 a damba tsakaninka da Autan na Aisha. To an ga kuma Autan na Aisha bai wata wata ba, har murna yake ma, yana ganin garabasa ta zo.
Ni ma ai na ji daɗi sosai akan hakan, gara a ce kuɗi aka sa tunda ana da san damban, ana san mutane na da san damban, kaga da aka sa kuɗin kaga dole za a yi ba mu kowa kenan, damban kuɗi ne. Daman ni ma abin da nake so kenan, a sa damban kuɗin.
Rabe, Autan na Aisha kusan duk dambe yan dambe suna cewa in zai dambe sai yayo nema. Gashi kuma da aka sa muku dambe da shi an ga har zumuɗi yake, yana ce Allah kai mu, a tsalle yake, baka tsorata ba?
Tsoratan me Aliyu? Ai ba tsorata. Tsoratan me? Ni ma ne je ya iya nan shi. Allah ubangiji ya ba mai rabo sa'a. Na ma ai dambe haka ta gaji haka. Ya je ya iya neman shi, Allah ya ba mai rabo sa'a. Ai babu wanda ya sai ma wani abin da Allah bai mai ba. Duk abin da ya faru da kai muƙaddari ne daga ubangiji, ko ba gaskiya ba? Ko ka faɗi ko ya faɗi ko in faɗi. Ba wanda aka ce bai taɓa faɗuwa ba cikin, ba wanda bai faɗi
A damben Autan na Aisha, kaga kalar damben Autan na Aisha, kuma kai kanka ka san kalar damben ka. Ya kake ganin kalar damben Autan na Aisha, kuma ya kake ganin yadda zaka cinye shi a 'yan lokuta? Ya kake kallon kalar damben sa? Wani salo zaka yi masa? Sannan minti nawa zaka bashi?
Sai an taka, ai ba barasa ta ansa, sai an taka.
Kuma ba maganin minti nawa ko me, wannan yana gurin Ubangiji, ba a ma Allah dole. Da abin da ya faru daga Allah ne, ba a ma Allah dole. Amma dai dan ba za ta yi kyau insha Allah bi jahi Rasulullahi, kowa ya zo kallon dambe in Allah ya so ya yarda.
Rabi, kai dan faka-faka ne a dambanka, kuma dan rataya ne kai. Kana ganin cewa yanda autan Aisha yake dambansa ɗin nan, kana ganin anya zai fita kuwa?
A in dai zai tsaya a yi, in dai zai tsaya a yi, dole sai wani ya faɗi wallahi, ko in faɗi ko ya faɗi, dole ne in dai za a tsaya a yi. Da wuyan a ce ba a buga ba, ai rashin jini rashin tsagawa. In dai har za a tsaya a yi, insha Allah alfarman Annabi Muhammadu ba za a yi wani mintuna ba. In dai za a tsaya, dole ko ya faɗi ko in faɗi, dole ne ɗayan biyu.
An ce 'yan damba suna tsoron nema. In aka ce an haɗa ka damban kuɗi, kana jin tsoron a ce mutum ya je ya nemo ka. Kai baka ji wani ɗarɗar ba, ko kuma ko kai ma dai akwai wani shirin ka da kake yi?
Mutum bai yarda da Allah ba kenan in dai zaka ce ai babu wanda ya sai ma mutum abin da Allah bai ma. Kar ka ce wai wani zai ma wani abu, a'a, babu wani wanda ya sai ma mutum abin da Allah bai mai ba. Duk abin da ya faru da kai daga Allah ne. Ni ma nema, kowa na nema mana, ba wanda bai nema. Ƙarya ne dan bai ce ma na dan an samu bai nema, ƙarya ne. Sai dai kawai a canfa na wani a ce wani yayi kaza, wani yayi kaza, kuma yana lokaci ne. Dole komai aka yi za a ce kaza yayi kaza yayi, ko a ce wasu na mai kaza, ko a ce wasu na mai kaza. Lokaci yake yi.
Rabe, autan na Aisha suna kuna damba da Bahagon 'yan sanda. Kuma ka ga ya buge Bahagon 'yan sanda.
Eh wallahi.
Ya ka ji ranar da aka ce ya buge Bahagon 'yan sanda?
Wallahi to a gabana aka yi ai. A gabana aka yi damban. Damba ne tana shi ma yana iya Bahagon 'yan sanda na iya bige shi, shi ma yana iya bigewa, kuma dai abin mamaki ne dai inda aka yi damban, amma kuma ya kaddara ne tana kan kowa. Wasa ne, tunda dai an yi lafiya an tashi ba da wani, ai alhamdulillah.
Haka ne. Yanzu kana da masu gidaje. Ka fara gaya wa masu gidajen ka cewa an sa maka dambe, ko kuma dai kai ka ma rena damban ne?
A za a raina dambe? Ai ba a raina dambe, ko dan jariri ne inda ya daura hannun shi ya shigo fili, ai ba maganar rainuwa. Ai duk wanda ga ya daura hannun shi ya shigo cikin filin nan zai iya ne. Mu babu rago, inda ya ga mutum ya shigo cikin fili to zai iya ne, ba maganar renuwa. Ni ko dan jariri ne dan bari shi na ɗau, ni ma yaro ne ai. Yaushe na fara duka? Ko dai ɗaukaka ta Ubangiji ne ta zo, amma ni ma yaro ne, yaushe na fara duka? Ni ba wani wanda muka taɓa damba da shi na raina shi. Duk wanda za mu yi damba da shi ina ɗaukan shi daidai ni ne. Ba wanda na raina, ba wani wanda nake kallo wanda na fi komai, a ni ɗaukan kaina nake, kowa daidai muke da shi. Ban taɓa raina wani ɗan damba ba.
Yanzu idan aka ce yau Ladi ta zo, 'yan kallo sun taru, sai aka ce ka gama kai ma yin addu'o'inka, sai autan na Aisha ya ce ba zai ba, in aka baka wani za ka yi?
Ko waye ne zan yi damba na fito yi fa. Ba ga na zo nan aka samu damban kuɗi ba, wanda ya zo bai zo muka yi damba da shi. Ai ni in na fito damba, damba na fito yi, ko da kai ka sani Aliyu, sai dai ka faɗa ma wani, bana tsoron faɗuwa kuma bana tsoron damba. Ba ta ba har yanzu ba dan damban da nake tsoro ba a duniya, wallahi ba a yi shi ba har yanzu.
Rabe, ka ɗauko salon damban Ebola kuma kai bahagonsa ne. Yanzu a wannan Ladi, a wannan gidan dambe na nan Marbanya, gidan damben Idris Bambarewa, wanne alfishir za ka yi wa masoyanka, musamman kudawa irin su Alhaji Tanko daraktan magina, irin su Sarki Dan Isa, irin su Aminu mai unguwa, wani albishir za ka yi musu?
Eh to dai duk albishin da zan ma masoya na gaba ɗaya, alfarman Annabi Muhammadu. Allah ke yi ba mu muke ba, alfarman Annabi Muhammadu bi jaya Rasulullahi sai na faranta masoya na ko ina na duniya ma baki ɗaya, sai na faranta musu rai. Zan yi iya bakin yi na su taya mu da addu'a, shine Allah Ubangiji ya ba mai rabo sa a yi lafiya a tashi lafiya, amma alfarman Annabi Muhammadu sai na faranta ma masoya na rai insha Allah.
Wani sako za ka miƙa wa sauran ɓangarorin nan biyu da suka rage, Jamus da kuma Gurmaɗa, akan wannan wasa?
To abin da zan saƙon da zan bashi shine su taya mu da addu'a, Allah Ubangiji ya sa a yi lafiya a tashi ba hayaniya ba komai. Duk wanda faɗuwa ta zo mai ɗau kaddara, ba wanda aka ce ba ta bigewa ba kuma ba wanda ba a bigewa, dan ba dole ne an bige ka, ka bige wata rana, dole ne. Saboda haka duk abin da suka ga ya faru su ɗauka kaddara ne daga Ubangiji. Allah Ubangiji ya yanzu tun kafin a san Allah ya san mai nasara a ciki, ko dai muna yin iya bakin mu ne. To Allah Ubangiji ya ba mai nasara nasara, Allah Ubangiji ya sa a yi lafiya a tashi lafiya, shine fata na, shine addu'an da zan
Akwai abu na ƙarshe, akwai gargaɗi da za ka yi wa autan na Aisha kafin ranar wannan rana?
Gargaɗin da zan mai shine lalle ya ƙara gyarawa da kyau, ya ƙara gyarawa da kyau, dan mace dole sai an yi dan ba ne, dole sai an yi, ba a neman duniya a zaune haka, kuma ba a neman, ba a gwani da tsoro, dole ne ya gyara. Dan ba ta kama shi dole, ko ba da ni ba ko da waye, dan ba ta kama shi dole. Yanzu a Maraba ba wanda aka zo ka buga ka samu kuɗi in ba shi ba. Ka ku dan ba ta kama shi dole, maganan ɓoye ɓoye ko mai daina tsoron faɗuwa, dole sai ya faɗi, ya daina tsoron faɗuwa, in bai faɗa nan ba zai faɗa wani guri, dole ne sai ya faɗi. In dai kana dan duk wanda ya sai dariya san za ta zama mai da ruwa. To ba maganan wai tsoro, in za ka yi dan ba ka yi dan ba kawai.
Wasu 'yan damban suna cewa wai autan na Aisha baya tsayawa, in bai tsaya maka ba ya za ka yi?
A to kuma ai ka lallaba shi a inda ya zo, ai ta inda ya zo dan ba ne.
Kai wayan ko a gidanku in baka da wayo ba a san ka. Iya abin da ka iya, abin da ya iya shi ne, kai ma abin da ka iya shi zaka yi, ko ba haka ba ne?
To Rabe, muna godiya. Allah ya kai mu wannan rana ta Ladi, wato wanda ya daidai da 29 ga watan tara shekara ta 2023. Wannan damar da aka samu ko na naira 100,000, Allah ba mai rabo sa'a, kuma Allah ya
Gurma da tsofi su kai, an ce gurma da tsofi su kai.
Rigiji gabji turkash ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Ina ma'abota kallon wasan damben gargajiya, musamman jamawan dambe da gurmaɗan dambe, iyalan Garba Taka Lafiya, ku sha kunu ku shafa da kuma kudawan dambe. To albishirinku, ko kun san damben da kuke jira, damben da kuke nema tsakanin Rabe Bahagon Ebola na ɓangaren kudu da Autan na Aisha na ɓangaren gurmaɗa ya haɗu ranar Ladin nan 1 ga watan 10 shekara ta 2023. Za a fafata damben a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Marbanyan Yayan Tifa. Don haka ma'abota kallon wasan damben gargajiya da ke birnin tarayyar Abuja da jihar Nasarawa da jihar Neja, kai har ma da jihar Kaduna, kar ku bari a baku labari. A wannan Ladi 1 ga watan 10 shekara ta 2023 a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Marbanyan Yayan Tifa. Damba ne na naira ɗari ɗaya da har naira 100,000. Kaza ƙarfi mai ƙarfi ka ɗauka. Don haka Rabe Bahagon Ebola na ɓangaren kudu da kuma Autan na Aisha na ɓangaren gurma da yaro mai tashi. Ma'abota kallon wasan damben gargajiya, ku zo ku yi kallon gumurzu amma na dambe sai kun zo. Ma'abota kallon wasan damben gargajiya, kar ku bari mayaudara su yaudare ku.
Ka mutu yaro ka wuce, ka mutu yaro fasa. Salamu alaikum taro da waƙa auta, salamu alaikum taro. In ba a ɗan guda ba a ida. Yaro ya san na saki.